Zaman mazaje. Matan duniya ƙwarai kuna da rana. An haife mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata.
Assalamu alaikum jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa shirinmu ta Awarwaro. Shiri ce da ke duba rayuwar 'ya mace, tashi daga yarinya 'yar ƙarama, 'yar budurwa, mace mai aure da kuma har ga tsohuwa. Muna zuwa kowace sati ne domin mu tattauna akan rayuwarmu, mu gane illolin da ke shafanmu da ke ja mana damuwa a rayuwa, mu kuma gane inda muke burgewa a cikin al'umma, mu kuma yi koyo ga sana'o'i kala-kala, harkan rayuwarmu, zaman aure, zaman rayuwar budurwa zuwa boko da dai sauransu. A yau kuma mun zo ne da wata sabuwar salo domin mu tattauna akan wata kan magana mai ban daɗi sosai. Wato kan maganar mu ta yau abu ne da ke faruwa a kowace gida ko? Yauwa, a yau na zo da babbar bakuwa da za ta taya ni hirar nan. To babbar bakuwa, ko za ki gabatar da kanki?
To, salamu alaikum mutanenmu, sunana Hope Omanze wanda aka san da Magajiya.
Magajiya. To, masu kallo, a yau da kullum dai kun san cewa ni ce mai gabatar muku da shirin Awarwaro, kuma ni ce mai suna Alice Bwala, 'yar Borno, gatar Arewa. Kamun mu gabatar muku da kan maganar mu ta yau, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗaura.
Mata silar zaman mazaje. Matan duniya ƙwarai kuna da rana. An haife mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata.
Masu kallo, barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A yau a shirinmu ta Awarwaro na ce muku mun zo ne da wata kan magana mai daɗi. Kan magana ce da ta shafi kowace gida a al'ummanmu. Wato a yau da Magajiya za mu tattauna akan dangantaka tsakanin uwa da 'ya. Wato dangantakar uwa da 'ya. A turance kenan mother-daughter relationship. Mun dai san cewa akwai wata dankon ƙauna da ke tsakanin uwa da 'ya sosai.
Kamar soyayya kenan.
Yauwa, a yau muka ce a shirinmu ta Awarwaro ya kamata mu ɗan tattauna mu gane ya dangantakar nan take. To Magajiya, fili fili gare ki. Wai shin a tunaninki ya za ki iya bayyana mana dangantakar tsakanin uwa da 'ya?
Yauwa, Malama Alice Bola, kisan cewa dangantaka tsakanin iya uwa da iya soyayya ne, kaman bayan da za a yi wannan magana kamar okay, wani ya fi wani.
Gaskiya.
Kin san yana kamar relationship din kamar uwa da iya yana kamar, kin san, kamar brother and sister, so kamar mutane da ke soyayya, kin gane?
Sosai.
Eh, za ki iya ki sami mamanki ki mata magana, kuma mamanki za ta iya, za ku iya zauna ku yi hira tare kamar abokanai. Kin fahimta? Don soyayyanku ba jini ne ya haɗa ku.
Jini ne ya haɗa, gaskiya.
Ba abun da zai iya shiga tsakaninku.
Sosai.
Kuma kin sa wannan soyayya ɗin nan akwai wasu iya da uwa da ba su bi hanya ɗaya.
Uwa. Sosai, ba su shaku ba kwata-kwata, ba sa shiri.
Sai kuma ki ga wai me ke kawo wannan? Don ya kamata su zama abokanai suna magana, kin gan su kaman su mata ne. Ya kamata suna Su gane junansu, amma a wasu gida za ki gan ba su Ba su bi hanya ɗaya, wasu wannan yayi wannan magana, wannan kuma akwai wasu uwa da suna da zafin jini.
Su fi gane junansu.
Kuma iyalinsu ba za ta yi masu magana ba. Kin gan?
Gaskiya.
Amma dai abun ya kamata akwai wannan soyayya tsakanin su.
Uwa da 'ya.
Wannan kin gan ya kamata suna da wani understanding, su gane kansu.
Sosai. Na gane abin da ke faɗa, wato shi dangantakar da ke tsakanin uwa da 'ya ma abu ce da babu kamar ta. Ba za ta haɗa shi da soyayyar da ke tsakanin 'yan uwa ba, ba za a haɗa shi da soyayyar tsakanin budurwa da saurayi ba, ko kowace irin soyayya ba za a iya haɗa ba.
Wallahi. Ba za a iya ba.
Soyayyar da ke tsakanin uwa da 'ya babba ce, mafi babba tsakanin kowace soyayya. Wato akwai wata shakuwa ne tsakaninsu.
Wallahi, kin ga uwa za ta iya mata ba da kanta akan iyanta.
Sosai sosai.
Amma dai kin ga saurayi, wasu saurayi ma ba za su iya su ba da kansu akan kanki ba.
Ina.
Amma kin ga uwa, gara ga su ci sai ke ki ci.
Ina ranta za ta bayar. Sosai.
Kin ga gara wani abu ya same su
Akan ya taɓa 'yarsu.
akan ya taba ki.
Gaskiya ne. Masu kallo, gaskiya shi soyayyen da ke tsakanin uwa da 'ya babu kamar ta a duniya. An ce wannan shi ce relationship wanda tafi ƙarfi sosai. Kuma na gane cewa wannan dangantakar da ke tsakanin uwa da 'ya akwai fa fanni da akwai lalaci har zai ɓaci ya shiga wata hali daban.
Gaskiyanki.
Akwai kuma fannin da ke sa tarbiyan ya fito sosai, 'yar ta samu tarbiya sosai. Duk wannan yana fitowa daga dangantakar da ke tsakaninsu kenan. Wato akwai dankon soyayya. Ita fa uwa idan ta haifi 'ya mace, ita ce ƙawarta na farko. A ce amarya kin yi aure gidan miji, Allah ya albarkace ki da 'ya mace haihuwan farko, to fa kin samu abokiyar zama na farko kenan.
Ta zama
Kin samu kawa, kin samu 'yar uwa. Ita ce friend and sister ki. Me yafi haka daɗi?
Wallahi, me yafi haka?
Kuma idan ana tashiwa tana girma akwai shakuwan nan, hiransu tare. Wani zaki samu ma uwa da 'ya har gulmace gulmace suke yi, duk sun san shakuwa, kunyan tattauna abubuwa ma duk ya fita.
Ya fita.
Ba su ganin juna kamar wai a'a wannan umma ta ce ko ya a'a. Sun shaku sosai, sun zama kamar abokane, har gulmace gulmace za su na yi tare. Idan babanta baya abin da ya kamata, ake ga uwar ta zo ta sami yarinyar ne tana mata complain, ai gashi abbanki yayi haka ya haka. Yan uwanta maza ma duk za su zama kamar best of friends haka.
Kin sa akwai wani gida da na taba gani. Babansu yana ya fara jealous akan dangantaka da ke tsakanin matan shi da yariyan. Ah, don shi bai gane ba. In yana masu magana sai su kalli juna da ido. sai
Eh, sun mishi ware kenan.
Abu sai fara mashi zafi kamar me yasa ku biyu haka kun hada kai kuna so ku fara mu wani iskanci a gida.
Yana ba shi haushi, eh. Gaskiya. Kuma haka ya kamata.
Wallahi.
Uwa da ya su shaku sosai. Amma na zo na gane cewa fa shakuwan nan takan yi yawa, shi yasa ake samun damuwa lokacin aure, lokacin rabuwa, kai hatta har lokacin zuwa makaranta.
Wallahi.
Na tuna da zan je makarantar boarding JS1, ko ni ma ban yi kuka ba, amma mamata ta fi kuka. Ta yi kuka, ta yi kuka kamar za a kai ni gidan miji ne can a wani wata kasa daban. Duk ni marmari ma nake zan je secondary school, za a kai ni boarding. Ni dai an mun shopping na madaran nan, su Milo, su waye waye. Yaro ina ruwana, ni dai na ga kayan abinci, kayan zaki, su biskit, su me. Ni dai damuwa na kawai na yi focus akan provision ɗin nan ne, na ma manta da kowa a gida. Ni dai ayi a kai ni makaranta inda zan je wala in yi ciye-ciye na.
Ki fara ci.
Mama na kuma abin ya mata zafi, ta yi kuka, ta yi kuka, domin akwai shakuwan da ke tsakaninmu da bata taɓa tsammanin cewa za mu rabu haka ba. Amma wata 3 ne fa kawai a makaranta, a je a yi term ɗaya a dawo.
A dawo.
Kin ga haka shakuwan nan idan ya yi yawa, rabuwa yana yin wuya tsakanin uwa da ya.
Kin san ma ana ma samu matsala a tsakanin idan iyanta za ta je ta yi aure. Za ki gan Sun riga sun zama too close, har in ta aure za ki ga suna yana damunta, ko abu da mijinta ya mata, za ta dawo gida ta gaya mamanta.
Tana faɗa.
Kin fahimta? Shine abubuwa da ya kamata mu san line nashi, boundary da ya kamata ya kai.
Ya kamata Gaskiya sosai.
Dan akwai wasu abubuwa da bai kamata a gidan mijinki ki koma gida kina gaya ma mamanki.
Ni kin ga irin dangantakan tsakanin uwa da ya shi yakan jawo har zaki samu wasu maza suna ce su ba sa son mother in-law su, surkuwarsu kenan, ta zo hutu gidan ta daɗe. In za ta zo kwana ɗaya ta yi ziyara, safe yamma ta tafi, ko kwana ɗaya biyu ta yi weekend ta koma, ya fi musu kwanciyar hankali. Maza da dama suna ga idan har surkuwarsu ta zo gidansu ta yi kwan biyu, suna ga kamar a kwana a tashi za a fara samun damuwa. Ko da babu ruwanta, ko da ita ba ta cusa ma 'yarta ra'ayi yin wasu abubuwa, musamman dai mother in-law na gida, a kwana a tashi mijin nan wasu shigen matan shi zai fara ce, "Ai duk mamanki na nan ne, shi yasa kike yin haka, shi yasa kike," zai fara ce wasu renin da take, wasu rigima, don ta ga mamanta ne. Shi kuma a cikin kunya ba zai iya ya kwaɓe ta ba. Kin gane? Shine shakuwan da wasu illolin da shakuwan nan yake jawo. Wata gefe kuma da na gane shine yawan reraya, yawan lallaba, pampering kenan. Za ki ga uwa da ya sun shaku sosai har uwa ba za ta san lokacin da ta kwaɓe ta ba. Ta yi laifi tun tana karama, yarinya ta yi laifi, ba za ta iya ta nuna mata ga kuskurenta ba, ko a ce ta dake ta ko ta ja mata kunne ba. Sun shaku sosai da tana ga ta so ta sosai da har ba za ta iya dukanta ba ko ta hana ta yin abu.
Sai ki ga wasu uwa ma sai su bar yarinyar ba ta aiki gida don so.
Sosai. Don so.
Kin gane? Sai su bar ta Ta lallace.
To ai wannan ba so bane.
Ko akwai wani gida da na taba na shiga, yarinyar ta zo na mamanta na shara, sai ta daga mamanta kafa ta sharin da take zama.
Na san mutane na mamaki cewa ya za a yi umma na shara san ɗaga mata kafa.
Kuma Maman tana gan wannan kamar so, bata gan shi kamar laifi ba. Yarinyar bata iya aiki ba, to ita tana dai lallabe ta, ko abu da take so sai ta bata.
Musamman ma kika samu iyayen da suka haifa haihuwa ɗaya, suka samu kuma ya mace ɗayan nan, sai kika an lalata su.
Daya, Suna da matsalan nan da yawa.
Girki ba za su yi ba, aikin gida ba su yi ba, ga reni, ba tarbiya.
Ba za su yi ba. Kuma sai ki ga dan sun zama abokanan zama, sai su fara ma mamanta magana da bai kamata ki yi ma mama ba.
Kamata Gaskiya kin magana a nan.
Kuma da shi kuma za ta fita ta ma wasu.
Kin magana a nan.
Kuma kin ga maman bata gan shi kamar laifi ba, ta gan shi is normal.
Laifi ba,
Kuma yarinyar kuma za ta fita, ita is normal ai. Sai ta je ta ma wasu.
Dangantaka tsakanin uwa da 'ya'yan nan ma, idan shakuwan ya yi yawa, mukan manta cewa akwai wasu hiran da bai kamata ba.
Kamata.
Wato akwai boundary tsakanin wasu hiran da mama da 'ya za ta yi.
Mama da za ta yi,
Gaskiya kin magana sosai. To masu kallo, ina fatan kuna kan biye da mu akan shirin mu ta Awarwaro. Yau muna tattaunawa ne akan dangantaka tsakanin uwa da 'ya, kuma muna kan magana ne domin mu gane shin wasu illoli ne suke fitowa daga wannan yawan shakuwan da dankon soyayya da har uwa takan manta in lokacin da za ta kwaɓe 'yarta idan ta yi laifi, 'yar kuma ta zama too comfortable har ta zubar da tarbiyya gefe, ta manta da respect da za ta ba ma uwarta.
Uwarta.
To kamun mu ci gaba da wannan shiri, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ɗaura.
Mata silar zaman mazaje. Matan duniya ƙwarai kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mai makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana
Masu kallo, barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu muna kan tattaunawa ne akan dangantaka tsakanin uwa da 'ya akan shirinmu ta Awarwaro. Mun dai san shirin Awarwaro shiri ce da ke tattaunawa rayuwar 'ya mace gabaki ɗaya. Ina nan har yanzu da babbar bakuwa ta Magajiya, muna kan tattaunawa. To, Magajiya, na ce banda su illolin da muka ɗan tattauna kamun mu je hutun takaitaccen lokaci, mun san dai har yanzu akwai ababa masu kyau, su ma suka fi yawa, abubuwa masu kyau da ke fitowa daga wannan dangantaka, shakuwan tsakanin uwa da 'yarta. Na ga kaman duk kin san dai, to a duniya ba za mu iya zaɓen iyalin da za a haife ka ba. Aka ce you cannot choose your family. Gidan da aka haife ka ita ce familin ka. Ba za ka ce a'a, ni ban son gidan nan ba.
Za ka iya zaɓen makaranta, za ka iya zaɓen miji, amma ba za ka iya zaɓen gida ba.
Zaɓen iyalin da Allah zai sa a haife ka a ciki ba. Yanzu misali, Allah ya hore mana an haife mu a gida mai kyau, gida mai tarbiyya, da uwa ta gari. Idan kuka shaku, dankon soyayyan nan ke tsakaninku, mafi yawa za ki ga duk iyalin da har uwa ta ba wa 'yarta tarbiyya mai kyau, ta tashiwanta dai ta samu tarbiyyar nan mai kyau, ta samu manners masu kyau da boko da komai, zai wuya ta fuskanci damuwa nan gaba. Idan kika kuma comparing da families ɗin da ba su samu wannan tarbiyya ba, daga laifin daga ɓangaren uwa da bata ba su tarbiyya ba, bata ba su kula sosai ba, za ki ga su ne mafi yawa sukan samu challenges a rayuwa.
Kina da gaskiya magananki. Dan dai da kam uwa ki ba ma 'yanki tarbiyya mai kyau, ma ta yi girma da shi, za ki ga idan ta fita waje, ko abun da duniya ya jefa mata, za ta iya ta tsaya ta karɓe shi. Ko da ta shiga gidan miji ne, abubuwa na fitowa, za ta samu wannan kamar Yes, idea da za ta iya ta facing duka challenges a cikin aurenta ɗin nan.
idea, eh.
Ke fahimta? Amma dai ba kin ga dangantaka da ke tsakani uwa da iyanta, abun yana ba da wisdom yanda zaki bi kina abubuwa a duniya.
na Rayuwa, eh, gaskiya ta koya daga mamanta.
Dan dai kin ga Maman za ta zauna ta baki hira kamar lokacin da take tashiwa, abubuwa da ya same ta, yadda ta zo ta yi da ta overcoming duka challenges ɗin nan. Kin ga stories ɗin nan zai baki ideas. Don idan abun nan ya faru maki, za ki san Yeah, za ki san mafitan da za ki bi.
kin san mafita. Gaskiya kin magana a nan, na ji daɗi. Wato akwai abin da Bature ke cewa "Experience is the best teacher."
Best teacher.
Amma daga maganan da kika yi, ba wai sai kin experiencing abu kamun ki koya lesson ɗinki ba a rayuwar ki na 'ya mace. Shakuwan nan da ke tsakanin uwa da 'yarta, wato idan har uwa ta ba ma 'yarta wannan tarbiyyan, ta ba ta wasu hira na rayuwanta da cewa a lokacin da ta fuskanci wannan matsala ga abin da ta yi, a lokacin da ta fuskanci wannan ga abin da ta yi, mafita. Idan har 'yar nan ta zo daidai lokacin nan ita ma a rayuwarta, kin ga za ta yi aiki da shawarar uwarta.
Gaskiyanki.
Kuma ba sai ta yi experiencing ba kamun ta koya.
Eh kuwa.
Experience an ce shine best teacher, amma ba kowane lokaci ba ne muna koya daga namu experience ɗin.
Namu Experience. Muna koya da na wasu.
Kin gane? Yawwa, da na wasu. Kin ga yanzu idan uwa da 'yarta sun yi hiran abubuwa da yawa, idan har ta zo ta yi fuskanci irin matsalan nan, ai ta gane mafita ko.
Kin ga kamar matsala da ke faruwa a tsakanin mata da miji a farkon aurensu.
Kin san ba su taba su zauna tare ba.
Tare ba.
In sun zo su zauna tare, za su fara samu matsala kadan kadan, kamar ka cire riga sai ka ajiye mu a kan cushion. Na dawo, me yasa ba za ka ɗauka rigar nan ka shiga da cikin daki ka ajiye?
Ɗaki, eh.
Kin ga ƙaramin matsala da nan da ke fitowa a farkon aure, da ta je ta gaya mamanta, mamanta za ta ba ta tarbiyya da ya kamata ta yanda za ta bi mijinta.
Za ta ba da labari, ai ga abin da baban ki yayi, gashi haka, gaskiya.
Kin ga wannan it is now an added advantage to her. Amma da ba ta da relationship da mamanta, ba za ta iya san yadda za ta yi da shi, kuma ba za ta yi ma mamanta magana ba.
Ba za ta sani ba. Eh, kin san maganan nan da kika yi sai ya dan buɗe min ido ga wani abu da kika ce, in har ta kai gidan auren nan ta fara ganin laifuffukan nan, ba za ta iya magana aurenta ba. Wato at that point magana ya yi nisa, ɗinki ya yi nisa, it's almost too late for her. Amma kin ga tun daga tashiwarta na 'yar yarinya, idan sun gama establishing wannan relationship, good communication ɗin nan, suna magana, suna gane juna, ina ga ko sun kai shekaru 80 ne, 70, dukansu sun zama tsofe-tsofe, wallahi ba su ji kunyan tattauna wasu abubuwa ba.
Na relationship.
Amma idan tun a girmar ya mace, tun tana karama, tashiwarta budurwa, tun 'yar yarinya ma, idan har ba ta yi establishing good relationship da communication da mamarta ba, zai yi wuya can gaba a rayuwa lokacin da ta fara fuskantar challenges ɗin nan ta zo ta open up ma mamanta. Kuma laifin nan zan ba ma iyaye ne, zan ba iyaye, musamman a duniyarmu na yanzu, zamaninmu. Za ki ga muna tashiwa babu lokaci. Da safe an tashi, baba ya je aiki, mama ta je aiki, an fita ƙarfe 6 ko 7 na safe, ba a dawo ba sai yamma.
Mama ta je aiki.
'Ya'ya sun je makaranta, sun da makaranta za su je lesson, babu hutu, babu lokacin da za ku zauna ku tattauna.
Zauna ku tattauna.
Yara sun girma, a ce misali ta girma ta je gidan miji, ta je ta fuskanci wani damuwa.
Gidan miji ma ya yi nisa, bari in jawo maki.
Yawwa, da kama a ce
Kin san ya mace tana girma ta fara gan
Ta fara samari.
Ba ma samari ba, kamar 10 years, 11 years ɗin nan, eh.
11. Al'ada ko lokacin yawa.
Al'ada ta Akwai wasu ba za su iya ma su gaya mamansu ba, ba za su iya ba, ba su gane me ke faruwa a jikinsu ba.
Magana ba, gaskiya. Allah sarki.
Kin ga mamansu bata ba su wannan privilege su zauna su yi magana, su yi hira.
Hira,
So kuma da take ga abubuwa da bata gane ba, ba kin ga wasu suna ma samu suna ya zan ma ce shi, suna samu mistake a wurin kuskure, sai ki ga su je su samu wanda bai kamata su gaya ma ba.
Za ta yi magana ba. Sosai. Su gaya musu ba, sai ki ga sun ɗau advantage ɗinsu.
Sai suna su An ɗauki advantage na su.
Gaskiya.
So ya kamata iyayenmu, ya kamata su ɗauka wannan privilege. Idan kin gan ya in kin haifa yariya, ki jawo ta kusa da ke.
Sosai.
Dan ya kamata ki bata wannan open mind da za ta iya ta gaya maki ko abu ko abu aka mata a waje dan ta shigo, let her feel free to share with you.
Sosai. Komai, Kin san abun mamaki yanzu, inda zamani take yanzu da muna da cases na fyaɗe sosai, wato rape, akwai 'yan mata da yawa da suke fuskantar wannan damuwan fyaɗe da ba su magana a kai. Akwai mata da yawa da dama, idan kika samu hira da 'yan mutanen NGOs ɗin nan da suke taimaka, za ki ga cases na fyaɗe da yawa da ba su iya faɗa da baki ba, amma an ba su su rubuta, su rubuta.
Wannan matsala shi ma akan uwa ce.
An musu fyaɗe, amma ba za su iya ma gaya ma uwarsu ba, domin tun tashiwa bata ba su education na a'a, gashi idan namiji ya miki haka bai kamata ba, a'a, jikinki in kin kai satin shekarun nan ga abin da zai faru. Su kuma sun girma, sun je makaranta, sun koya daga abokanansu. Abokanan nan kuma tsaran shekarunsu ne, age group ɗinsu nan. Ba za ki expecting 'yar shekara 10 ta yi educating 'yar uwarta shekara 10 da kyau inda ya kamata ke uwa za ki yi shi da kyau ba.
Ta ba.
So ba wai ba su koya kwata-kwata ba, amma they are learning it the wrong way. Sun koya inda bai kamata ba. Dai sun gane me ke faruwa, amma ba za su san Wisdom da za su yi applying ba. Banda ma rayuwan budurwa da ta fara ganin al'ada da sauransu, a ce mace da ta fara relationship da komai tana samun matsala da saurayi, ko wanda ma ta je gidan miji ta yi aure ta fara samun matsalolin nan, za ki gani idan abu ya lalace har an kore ta ta dawo gidan babanta, Shine za ta fara, idan abu dai ya kai aski ya kai ƙeya, shine tukunna za ya kai gaban goshi, shine za ta fara magana ta ce, ai gashi abun da ya faru.
Babanta. Eh,
Za ki ga lokaci ne ta break down, ta fara buɗe ma mamanta cewa ga abun da ya faru. Maman kuma sai ta fara, "Me yasa baki gaya mun ba?"
baki
Maman ta manta cewa ba ta yi establishing good relationship ba.
wannan Relationship.
She was never relaxed in the first place da har za su iya maganganun da ya kamata initially.
Kuma akwai wasu uwa da ba su kula da yaransu. Kin fahimta, kina da yariya, she always feel free, sai ki ganta tana nan tana jin daɗinta tana, amma sai ki gan ya kai wani lokaci sai ki gan ta zo na ita kadai.
Shuru.
Shuru, sai ki san wani abu ya same.
Akwai damuwa. Ai da
Amma wasu iyaye sai su gan ba su ma da kula da su da su san ko to
Ai idan kina da shakuwa da mamanki, wallahi ko a waya kuka yi magana, tana jin Muryanki, za ta tambaye ki, "Baby na, me ya faru?"
za ta gane a muryanki. Me ya faru?"
Za ta ga daga murya. An ce fa babu kamar uwa.
Wallahi.
Babu kamar uwa. Wasu ma da iyaye da nesa, yara sun fita nema, abu ya faru da ɗanta ko 'yarta, za ta ji shi a jikinta.
Wallahi kin san wani abu ya bani mamaki lokacin da nake girma. Mama na ta gaya mu in ta gan ina ah, sai ta ce, "To, to, to, zai fara kenan, je ki sha magani."
Eh, ta gane.
Ta riga ta gane jikinki kin fara.
Sosai.
To ya kamata uwa su kula da yaran su, za su gane ko da wani abu za su yi, za su gane to
Sun gane domin kun tashi tare, shakuwan nan ya wannan. Amma idan ke uwa tashiwa da yarki baki ja ta jikinki ba, kina ga kaman wannan, kin san wasu iyaye ba da tarbiyansu suna yin shi da strictness. An ce kuma strict parents su ne masu producing yara masu taurin kai sosai. Ba wai an ce kar a ba yara tarbiya, kar a an ce a daki yaro da hannun hagu, a lallabe shi da hannun dama. Wasu ina iyayen nan ga su nan dai very strict da har suna tsoro. Wasu gida ki ga fa har idan iyayen sun dawo, yara suna walwala, suna jin daɗi, suna jin ƙarar motan iyayensu, sun kashe TV sun gudu. Babu farin ciki, wai mamanki ta dawo gida.
Mamanki ta Dawo.
Za ki ji, "Oh, mama ta dawo." Tsoro ma kar mama ta ji haka, kin shiga damuwa. Mu ba da misali, 'yan mata da suka yi ciki a waje, za su je ba su da information akan abin da ya kamata su yi. Wasu ba su san komai akan abortion ba, amma don tsoro ba za su ma iya ɗaukan yaron ba ko wani abu, za su je su fada hannun quack doctors.
mutane da
Za su je su fada cikin matsalan da bai kamata ba don tsoro.
Tsoro su gaya mamansu.
Bai kamata ba. Ni ban ga dalili da ya kamata wai ya ta ji tsoron mamanta magana ba. Akwai tsoro, eh, tsoron na ya nuna kina kaunata ne kuma kin respecting ɗinta, amma ba wai irin tsoron da kina ga kaman duniyan ki ta zo ƙarshe in kin yi laifi, kaman idan kin gaya ma mamanki, that is the end.
Tsoro. Shikenan.
Bai kamata ba. Komin tsoro, ya kamata ya should be able to confide a mamanta.
A Mamanta.
Tun farko, tun aihuwa, mamanki ce best friend ɗinki, mamanki ce first sister ɗinki. Kamun ma ki waye other siblings ɗinki, mamanki ce first sister ɗinki. Ku za ku fara shakuwa kamun nan ki fara gane da sauran 'yan uwanki mata da kuma abokanai. Sai ki ga mata sun faɗa halin da bai kamata ba. A'a, suna samun damuwa da samaransu, sun fara taɓa su ko suna so su yi abin da bai kamata ba, ba za su iya gaya mamansu ba. Samaran yanzu kuma mun san su da yaudara. Za su ce, "Ai zan aure ki, duk bai ɓaci ba idan an yi yanzu, an yi gobe, duk bai ɓaci ba, tun da dai zan aure ki." A'a, wani yana mata duka, ba za ta iya gaya mamanta ba. Zai nuna mata kamar soyayya ne, ai ina son ki ne, shi yasa ina
mamanta ba. Shi yasa nake da keke.
Wani ta yi ciki, a'a, ba ta iya gaya mamanta ba, mamana za ta kashe ni.
Ba uwar da za ta kashe 'yarta, babu.
Babu.
Ban ga abin da 'ya za ta yi a duniya ba. Kai, komin fishi dai a kore ta a gida, a kwana a tashi mamanta za ta nemo ta ta dawo da ita. Ba soyayyen da ya fi na tsakanin uwa Da 'ya gaskiya.
da ya.
So gaskiya muna jan kunne ma iyayenmu mata a nan. Idan har abubuwa suka ɓaci, ba a kowane lokaci ba, mun san akwai 'yan uwan mata masu taurin kai wanda duk sun samu tarbiyya mai kyau, amma idan sun fita watsarwa suke yi. Amma idan har ke
uwa
uwa kika ja 'yarki jiki sosai tun tana karama, kuka shaku sosai, ko ma mene matsalanta a rayuwa za ta gaya miki. Wani abun ma ba sai ya shafi wai matsalan 'yar ba ce, idan ta ga abin da ta ga zai cuce mamanta, za ta gaya mata.
Za ta gaya mata.
Musamman a aure, idan ya kai point da ana so a cutar da mamanta, yarki ne za ta fito ta gaya miki.
mamanta,
Idan ta ganda za a cutar da 'yan uwarta, ita ne za ta fito. Shi yasa an ce idan ana aurar da 'ya mace, baban yakan mishi zafi, din ya san 'ya mace ko ina take a duniya ba ta manta da gida, ba ta manta da gida. Amma idan baki nuna mata ƙaunar nan ba tun tana tashiwa, za ta manta da gida.
Za ta manta.
Ina a samu 'ya da ta girma a gidan da babu soyayya, babu kusancewa tsakanin ita da iyalinta, ta samu saurayi mai santa ya aure ta, ya nuna mata bala'in soyayya, me zai jawo ja hankalinta gida? Ta manta, yi gaba kenan ai.
Ta yi gaban.
Gaskiya. So iyaye mu ma sai mu ja ma kanmu kunne, mu dan gyara relationship da ke tsakaninmu da 'ya'yanmu, ba 'ya mace kaɗai ba, har mazan ma su ma a ja su jiki, a nuna musu ƙauna. Bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, masu kallo. Idan mun dawo za mu ɗaura daga shirin Awarwaro.
Mata silar zaman mazaje. Matan duniya ƙwarai kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata. Mata silar zaman mazaje. Matan duniya ƙwarai kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata.
Barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, masu kallo. Kamun mu je hutun takaitaccen lokaci, muna kan tattaunawa ne akan maganar mu ta dangantaka da ke tsakanin uwa da 'ya, wato mother daughter relationship. A shirinmu na Awarwaro mukan tattaunawa a kan rayuwar 'ya mace gabaki ɗaya. Yau kuwa mun zo kan ɓangaren uwa da 'ya ne domin mu gane abubuwa da yawa da ke taƙaice a wannan soyayya da kuma dan kin san ana dan samu hada-hada tsakanin su wani lokaci.
Ya.
Ba a koyaushe ba ne fa uwa da 'ya suke shiri, ana faɗa.
Ana faɗa.
Ana faɗa sosai a yi fushi.
A kowane relationship, don ba faɗa ba za ku gane juna ba.
An ce shine spice ɗin relationship ɗin, a ɗan faɗa kaɗan ko. To, Magajiya, akwai wata ɓangaren relationship na tsakanin uwa da 'ya da nake so ki ɗan bamu haske a kai. Shin mata, yara da suka tashi a gida ba su da uwa, a ce marayu, ko wanda an saki mamansu ba ta gida, ko wanda ta tafi da kanta da dai sauransu, wato wanda ba su da mother figure a gida, ya kike ga suke coping da suna ba su da mother daughter relationship ɗin nan?
Kin ga mother daughter relationship ɗin nan, daga dangantaka da ke tsakanin su is very important. Dan akwai rayuwa ko a kowane rayuwa, ko namiji ko na mace, idan ba su da uwa da ke masu magana, da ke ba su tarbiyya, Za ki gan yadda suke abubuwan su daban ne.
Gaskiya.
Kuma a tsakanin mutane in ki gan su, za ki gan su kamar they are not free.
Gaskiya.
Dan dai ba za su iya su yi magana ko abu da ke damun su ba. Za ki gan kuma ana kashe su ne, su riƙe shi shiru a cikinsu. Kuma suna tsakanin, ba za su iya su yi freely su yi magana ba. Dan dai that mother figure is not there, kin gan ba su da
Tun daga tashiwansu kenan ba su samu wannan
wanda za su yi magana da shi. Ko da babansu na wurin, kin san uwa ba wanda zai iya replace uwa.
Daban take. Babu.
Za a iya replace uba fa, amma uwa wanda ya ba wanda zai iya replace nashi ba.
Babu, gaskiya. Ko da wanda sun samu mother figure, a ce suna da aunties, suna da yayu, ina ba ki taba comparing din shi da a ce akwai uwa a gida ba.
Aunties da suke wallahi, uwa a gida ba.
Ko ba uwar da ta haife ki ba, kin san akwai wasu uwa da ba su suka haifi 'ya'yan nan ba fa, amma yanayin da suka riƙe su yana Yawa, mother figure ɗin nan, wato ba tabbas cewa wanda ta haife ki ba ce.
kamar uwarsu.
Akwai mata da yawa a cikin al'ummarmu, akwai da yawa ma da basu taba haihuwa ba, amma sun riƙe yara da ko ina suka je sunansu suke kira. Idan suna maganan mamansu za su kira, a'a, malama wace, hajiya wace.
Akwai wasu ma in ba a gaya maki wai ba ita ta haife shi ba, za ki taba gane ba.
Ita ne. Ba ki sani Gaskiya, mother figure.
Dan za ki gan relationship is very strong.
Gaskiya.
Amma kin san wannan mutane da ba su da uwa, ya kamata ta ba ma san yadda za su yi ba. Dan dai kin ga mother figure ɗin nan it's not yes, it's important.
It's important, gaskiya.
Amma ba su a magana, sai ki gan suna just on their own, shuru, kin gan.
Gaskiya.
Kafin su iya su gaya maki wai abu na damun su, da kyar.
Sun fi so idan suna da damuwa masu su yi tackling nasu da abun da kansu. Ba sa son sharing damuwansu. In kin gama, ba su son takuri, space ɗinsu, irin ya bature yake kira introvert.
Kuma they easily get frustrated.
Yawwa, suna nan introvert, ba sa son irin harka da mutane, ba sa son hayaniya. Babu dai mai son hayaniya, amma ina ga tashiwa babu mother figure ne yana affecting rayuwar ya mace sosai sosai.
Amma nasu da nan, rayuwar Abun da ya kamata mutane za su yi, don ka ga mutum aka, ka nuna mashi wai kana son shi.
Sosai.
Just show them love. Za su iya su wasu za su iya su buɗe.
Gaskiya. Wai ne baya son ƙauna a duniyan nan?
Amma wasu need to show, go extra mile kafin za ka same su.
Kuma kin ga abun da ya kamata, har in ya kai point da har sai kin nuna musu extra mile, sai kin nuna musu soyayya nan sosai, domin idan fa mutum ya girma, lanƙwasa shi na da wuya. Amma kin ga yaro, tun yana ƙarami za ki iya molding ɗinsa inda kake so. Tun yana nan ƙarami yaro, za ki iya mind ɗinsa, ki shaping ɗin mind ɗinta ta angle haka. Amma idan ta girma ko ta kai wata shekaru, ba za ki iya fara gaya mata cewa ki yi haka ba, a'a, kar ki yi haka ba.
Kuma kin ga mutanen nan ba su a trusting kowa, suna da issues na trust. Idan ka zo ka gaya masu wai to, za su yi doubt naka, sai dai ka nuna masu sosai kafin za su.
To, masu kallo, mun ji cewa yanzu mutane da dama ba su da mother figure a rayuwansu. Idan muka haɗu da mutane haka a cikin al'umma, mu nuna musu so, mu nuna musu ƙauna. Ba da kuɗi ake nuna ƙauna ba.
Ba da kuɗi ba.
Kulan da zaka nuna ma mutum, ko kalman ka furta kalman kaunan nan, ina ƙaunar ki, a'a, ina son ki, ki yi abu haka, a'a, kar ki ba su shawara mai kyau, a ziyarce su, a yi duk yana da taimako.
Yana da taimako sosai.
Musamman Ya mace tana neman wannan mutum da zai nuna mata ƙauna, ba wai sai daga saurayinta ko mai gidanta kaɗai ba, iyalinta. So idan muna da mutane kamar haka a al'ummarmu da suke kusa da mu, don Allah sai mu yi ƙoƙari mu nuna musu ƙauna. A yau da kullum kun san ni ce mai gabatar muku da shiri ta Awarwaro. Yau mun tattauna ne akan dangantakar uwa da ya, da ni da babbar bakuwa ta Magajiya. Ina fata dai mun koyi abu ɗaya ko biyu yau, kuma sati mai zuwa idan Allah ya nuna mana za mu zo muku da wata sabuwar salo mu sake tattauna akan wata kan magana. Sai ku bi mu akan shafukan sada zumuntanmu, musamman ta Facebook @MamaAfricaHausa. Za ku iya tura mana tambayoyi ko kuma ku ɗan ba mu shawara akan kan magana da kuke so mu tattauna. To masu kallo, ni ce taku Alice Bwala, 'yar Borno, gatar Arewa. Ba kuwa ta kuma?
To, ku dai sani ni ne Hope Omanze wanda aka sa da Magajiya.
Magajiya.
Sai mu haɗu kuma.
A huta lafiya masu kallo, mun gode.
Yawwa.
Mata silar zaman mazaje. Matan duniya ƙwarai kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mai makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata. Mata silar zaman maza.